Wallahi ya matsawa Jamusawa kwana biyu, ga kuma shagon Inda nan, shagon Inda gashi nan da shi da bagon Alkawoji. Wallahi wannan bagon Alkawoji hannunsa ba kyau, dan ya samu bagon Autan Mamman ya sumar da shi a wannan gidan. Yanzu kuma gashi nan shagon bagon Alkawoji, la ilaha illallah, wallahi ya sumar da shi, ya sumar da shi, ya rabawa abin da aka wa. Subhanallahi, wallahi ya suma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, wallahi ya suma. Shagon bagon Alkawoji fa, subhanallahi, wallahi da gurin haɗa yau Allah ya kiyaye. An kashe shagon bagon Alkawoji, har yanzu ba bai dawo ba wallahi, na ga asume yake. Kafa ku sake shi. To Allah ya kiyaye. Ya ramawa shagon autan bagon Autan Mamman abin da ya yi masa, wallahi ya rama masa. Gashi nan har yanzu bai dawo ba, gashi nan ana neman sa a wannan lokaci. A Allah ya sa dai ya dawo da wuri-wuri. Gashi nan.
Ni na san kori hanya jirgi daban, hanya mota daban ɗan gwamba. Na Kwankwaso Kano ɗan Musa. Zake madugu.
Yau dai gwanin tawa ya suma a hannun shagon dogon Inda, wallahi yanzu bai dawo ba. Ku kwalla makira, ku faɗi sunansa a kunnensa da ƙarfi. Bagon Alkawoji, yawa to ya ina ga ya fara buga kafa. Yawa ga nan ya fara dawowa. Eh, alhamdulillah mun samu, ya samu. Kai ku riƙe shi ba. Wallahi kan ku sake shi, yawa ku riƙe shi, ku tafi da shi haka. Allah ya kiyaye gaba. Kai ku riƙe shi, yawa kan ku bari ba. Ku kai shi baya ya samu ruwa ya sha. Allah ya kiyaye. Yau da tawa. To ga can dai, kafa ku sake shi. To ku zaunar da shi, yawa ya zauna, ya zauna. La subhanallahi, wallahi yana neman haɗuwa. Na ce kan ku rabu da shi ba. To Allah ya kiyaye. Ga can dai ana ɗan ƙara koya masa tafiya a baya. Eh, ga can dai amma ba komai. To ga dai dogo na karkar na nan ya fito yana kewayawa, za su yi dan da shagon shaf shaf. To ga dai lamban nan dai za a taka yanzu. To ga dai lamban nan za a yi da gudu baɗa dogo da karkar na, wallahi ya ƙi yadda a kewaya shi. Wato ban kula ba ma da na ɗauko muku dogo har baya na ya zo ba kada wa shagon shaf shaf ya kewaya shi a wannan lokaci. Ta. Ga dai lamban nan shagon shaf shaf da dogo na karkar na. To, ga dai nan mana labari ya riga ya busa. Ta. To, ga dai nan mana shagon shaf shaf da shi da dogo na karkarna. Wallahi ga dai nan mana yau za mu gani, za mu sha rawa ko kuma yau ba rawa. Shagon dai shaf shaf shine daga ɓangaren Gurmaɗa mai bakin wando. Dogo na karkarna shine daga ɓangare na Jamus. To ga dai wanda ya suma nan ya to, ga nan ya to yana dariya ya farfado, ga nan ya wuce ni. Ta. To, dogo na karkarna da shagon shaf shaf. To ga dai dan nan shagon shaf shaf da dogo na karkarna.
An ce a ja a baya a to. To, dogo na karkara ya biyo shi, billahi lazi. La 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 la. Wallahi ga idan dogo na karkara ya biyo shagon shaf shaf. Allah ya kiyaye. Ga dai lambar nan.
Akwai dan mola mola da bahagon mai bulala. A sa musu salatu dogo na karkara. Shaf shaf shaf.
Da gudu yau an zubar da su. Ga tare za ta fita, Allah ya kiyaye.
Ga kali bana kusa da kusa maboraci ya fara ya gudu dan turawa. Baka da saurara shagon shaf. Babban na fara kuwa kuma ya kuwa ba kuɗi shi da amma Musa. Ba motar yaro ba sa. Allah wannan wallahi ba ne.
To ga dai mana A ga dan mana tsakanin ɓangaren kudu da Jamus.
Ka zo ka jawa duna wallahi.
Wato mai hular da shine ɓangaren Jamus, mai jan wando daga ɓangaren kudu.
Ka san duna mun kullum shi yake, amma yi wannan ba ruwan da ya cika mun kai magana ai dole ai cika dole ba wasu. Mai ba ga rawa ko ina. Yana kowa ce yana yi da mu. Haka. Kuma a mai ba ga rawa ko ina. Na yaba. Daure na da ƙaunar shi ba. A mai raba gardama ko ina. Haka ba. Kuma
La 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 la, ya zuba da shi. Allah ya kiyaye. Wallahi ba ku da yau ya zuma da Jamus. To Allah ya kiyaye. To kai kafa ku sake shi. To da alama da ya dawo, ku ƙyale shi haka. Kai. Kana ji na? Za mu dan haɗa talla. Saki yan garin za su.
Kina gani shadda aka yayi, wake kina gani shadda aka yayi.
Alaska, ga azurfa nan. To masu kallon mu, ga dai dan manan za a yi tsakanin gaba bakwai baya bakwai a daga ɓangaren wato kudu shine mai hula wanda Ebola ya ba kayansa. Tun dai da yaron da ya tayi daga rashin lafiya, wato ya yi dambe uku Wato dai an masa kisa biyu yayi ɗaya. To amma yanzu dai ba mu sani ba ƙarfinsa ya riga ya dawo. Gashi nan yanzu da shi da yaron nan mai musibar wayo, shi kuma daga ɓangaren Jamus. Za mu ga yadda wannan damban zai kaya. Gaba bakwai baya bakwai dai shine mai bakin wando gajere daga ɓangaren kudu. A ga dai damban nan. La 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 la. To Allah dai kiyaye, wallahi gaba bakwai baya bakwai, kafa ka koma ƙasa bakwai sama. To kai, gaskiya dai gaba bakwai baya bakwai tun da ya dawo daga rashin lafiyar nan, damban nasa ma ya canja, irin dukan da yake a wancan karan ba shi yake yi ba gaskiya. Ga dai damban nan, Allah ya kiyaye. To ya dan fara dawowa da irin dukan, ya fara cakawa, da cakawa yake amma ina har yanzu dai bai da kwari a jiki da alama gaskiya, dan har yanzu jikinsa bai kwari ba. Kai dogo na ganya shi, dogo na karkara na. To ga dai dogo na karkara ce da shago aleka ye. Ya ba shago aleka don me za mu ga yadda za a yi. Kai garawa ta garawa kai. Ah eh eh up up eh eh ah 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 kai masa dan cara a kai ya dora karkara. Thomas kallon mu wancan damba na gaba bakwai baya bakwai ya sha ruwa. Yanzu ga damba na tsakanin dan Messi da shi da shagon Manu Kolabe. Dogon Manu Kolabe dai shine daga ɓangaren Gurmaɗa mai dogon wando jeans ruwan toka. Dan Messi kuma shine daga ɓangaren Jamus, shine mai gajeren wando baki-baki gashi nan. Wannan damba dai wallahi damba ne mai kyau. Dan duk wanda aka samu aka sure la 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 dukan nesa tsoro ne. Ga dai damban nan. Dogon Manu Kolabe dai ran nan yayi wa dan Messi mugun kisa, kuma dan Messi ma ya samu ya rama, amma yanzu gashi nan dai ƙara damban ake yi da shi gashi nan muna kallo. Ta kai kanku yau kai na dan ubanku a matsa tsakiya. Ga dai damban nan yauwa sun kauce daga sai dina la ila wallahi ya ritsa shi, wallahi ya ritsa shi, la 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 Allah ya kiyaye, wallahi ya ritsa shi. Manu Kolabe ya ritsa shi ba, amma ya fita dai da kyar. Ta ga dai damban nan shagon Manu Kolabe, dogon Manu Kolabe. To wallahi da ke cikin ga shati can na hangowa, ya da ke cikinsa ba ya kulle masa ciki. Kai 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 kai. Kai Allah ya kiyaye, wallahi da ya samu fa. La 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 wallahi Allah da Messi ba mugun duka ake kaiwa. Manu Kolabe ma yana kawowa. Ta la ilaha illallah. To ga dai lamban nan.
A dai damban nan kamar yadda kuke kallo. Kai! La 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 la, ya sha ta dan Messi ya sha kisa. To, masu kallon mu, ga damban nan tsakanin wato Bahagon Manta bayan wancan dan gurma da yayi kisa da Gali Shagon Dogon Auta. Wallahi dai ga dai damban nan, Gali Shagon Dogon Auta shine mai wando dogo, baki bakin wando, da shi da Bahagon Manta. Bahagon Manta shine mai gajeren wando wanda ya ƙara naɗa gaba ɗaya. Za dai a yi wannan dambe, za mu ga yadda za a yi. Na ga dai Bahagon Manta gashi nan fa ta ga Gali nan kuma ya sa a take. Ga dai damban nan. To, Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano, ga dai damban nan. A yau muna 24 ga watan 1 2022, 2022 ake buga wannan dambe a garin jihar Kano, 24 ga watan 1 2022. Ga dai damban nan. To. La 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 la, Bahagon Manta sun yi ragas shi da Gali gabaki ɗaya. Za mu ce dai kai wani ya sha noshi ya rugo ɗaya. To, Allah ya kiyaye. Kai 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 kai. To, ga dai wannan dambe tun da ake zubar gade. La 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 la, wallahi ga damben nan. Bahagon Manta ya bota yake yi, Gali yana kai duka. Wallahi ga to shi kenan, za a koma faɗuwa tare yanzu. Wallahi lazi ya riƙe shi. Kai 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 kai. To, gashi nan dai, la ilaha illallah, Gali ya taka wuta wallahi. Wallahi Allah, Bahagon Manta, ga Gali, gashi nan, Gali yana kai caka. Wallahi za a koma faɗuwa tare ina ji. Allah ya kiyaye da wannan dambe. Ga dambanan an dawo, an dawo tsakanin Bahagon Manta da Gali kamar yadda kake kallo a wannan lokaci. Wallahi ga dai damban nan. Ba shi wa kuɗi na ya kawo. Ga dai damban nan. Wallahi ga damban nan da ko ake, gashi nan dai Gali, Bahagon Manta. Yanzu ma zan je gurin.